Gurguje saboda yanayin lokaci, zan yi tsokaci guda biyu insha Allahu a madadin ƙungiyar matasa musulmi na Jama'atu Shababul Islam. Wannan da magana da zan yi kafin in dira kan Shari'a Commission kanta, saboda yana da dokokin da ya kafa Shari'a Commission. Wannan takarda da yake fitarwa, takarda ne da yake fitarwa shi kaɗansa. Shari'a Commission tana da kwamishinoni guda biyar. Akwai Enlightenment, wanda yawanci Hassan Dukko wanda ya yi magana shine yake riƙe wannan kwamishina na Enlightenment. Akwai kwamishinan zakka, wanda a yanzu Hassan Zango, Malam Hassan Zango shi yake riƙe da ita. Akwai kwamiti, akwai na Hisba, wanda yake riƙe da na Hisban nan shine dan gidan Balarabe Isa. Sannan akwai na da'awa. Bayan na da'awa akwai kwamiti na research and documentation. Idan za a gudanar da aiki a Shari'a Commission, na yi aiki ne a wajen, na yi aiki a matsayin wakilin gwamna lokacin da aka kafa Shari'a Commission a wajen. Duk lokacin da issue ya taso mai ƙarfi irin wannan, ciyaman bai isa yi magana ba ƙa'idan dokan da ta kafa Shari'a Commission. Sai an zauna da wa'innan kwamishinoni da sakatare da duk wani mai mukami wanda aka turo shi wajen kafin a ɗauki matsaya. To tambayan da za mu tura wa shauran kwamishinoni na Shari'a Commission, wannan takarda da ake cirewa da sa hannunsu ne aka cire? Ko kuma shi Malam Mustapha ne saboda grudges da yake tsakanin shi da Dr. Idris, wanda ni mun tattauna da shi baki da baki a gidan shi. Allah shaida ne, kuma in ya ji ya gani shaida ne. Abin da ya sa zan kara magana wannan aƙidatu Ahlus Sunna wal Jama'a, saboda ya gani. Daga cikin littattafai da ya bani wancan shekara da suka dawo daga haji har da ita. Dalilin da na zo da ita saboda maganar da Malam Idris ya yi, saboda maganar da Malam ya yi jiya. Ana zargin shi da zulwa jihaini. Lokacin da ya bani wannan littafi sai ya ce in je in karantar da yara. In tabbatar na sa ma yara an karantar da su. Maganar da Malam Idris ya yi kuma tana cikin wannan littafi. Aqidatu Ahlus Sunna wal Jama'a.
Don Allah ka duba abin kunya, ka duba jaki da kayan littattafai.
Tana nan a cikin wannan.
Jaki da kayan littattafai. Kamar limani ya
كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله.
Alhamdulillah. Na'am.
Ci gaba, ci gaba, malam, ci gaba.
Na gaba, lokacin da muka yi gwagwarmaya neman kafa Shari'a Commission ko shari'a musulunci a jihar Bauchi, idan za ka duba karatuttuka da muka yi guda 100, in ka yi sa'a da aka ga Malam Mustapha guda uku.
Kuka gwagwarmaya mu muka yi.
Malam ɗin da shi muka yi ba dare ba rana. Kai hasali ma idan har muna so a cimma wani abu dole muke bin su gida-gida, he sun fito sun yi magana a kai. Kafin Ma'azu ya ɗauki mataki na ƙarshe na kafa shari'a wanda ita ta kawo wannan matsayin da yake kai, sai da muka yi tattaki muka je gidan Sheikh Dahiru Bauchi, ala tilas a dare muka ɗaga shi. Ya fito ya yi magana a gidan rediyo, ya sanya Ma'azu dole ba shiri ya kafa kwamiti wanda Allah ya ji kan Baba Sa'i ya jagoranta. Lokacin Malam Mustapha yana nan a Ilela a zaurensa. Wannan gwagwarmaya da muka yi na kafa shari'a musulunci, aka Bauchi ta shiga cikin jihohi da aka kafa shari'a musulunci. Sannan aka kafa Shari'a Commission. Daga cikin tsarin ƙa'idan Shari'a Commission shine babu magana akan abin da ya shafi aƙidan wata ɓangare. Saboda duka ɓangarorin aka haɗu da Izala da ɗariƙa da kowa da kowa in ban da Shi'a.
Yawwa! Mana minti ɗaya. Sai ya sa yau da ya ba ji tambayar da na yi? Na ce Mustapha Baba Ilela Ya ce dukkan ƙungiyoyi da suka dinga rubuto petition. Na ce to ina Shi'a? Su ba musulmi ba ne? Ko a yi dama tun can can an cire su. Ci gaba malam, na gane. Na gane.
Na'am, ƙungiyar Shi'a ne kawai ba ta ciki. Don haka ya zama na aka gina Shari'a Commission a wajen yaƙi da ɓarna da gidajen ɓarna da tabbatar da tarbiyya tsakanin al'umma. Duk rigima da ya shafi na aƙida, kowace ɓangare ta kare kayanta.
Ta kare kayan.
Shi yasa tun da aka kafa Shari'a Commission ba taɓa samun matsala da ya shafi na aƙida ba sai a yanzu lokacin Malam Mustapha Baba Ilela.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba, da Allah miki, ni ma na yi mamaki. Na ce, da Allah ku ja ku, da Allah ku ya ku. Na ce na yi mamaki. Shari'a Commission wata ke da mutane masu aƙidu daban-daban. Ya za a yi gani ya yi magana kan aƙida ta? Kaɗan cire kai. Na ce ya za a yi ni da na magana kan aƙida tawa, wadda kuma Shari'a Commission ɗin akwai wanda suke wakilta na, aƙidan mu ɗaya da su, Ahlus Sunna suna nan. Kuma akai wani a ce a mun tsiye, a yi muƙabala da ni? Wallahi tallahi sai da kai na ɗaure. Na ce, da waye ne da a yi muƙabala ne a Shari'a Commission? Mu ma muna da wakilanmu masu aƙida irin tawa, cewa in ka shiga musiba ba za ka roƙi kowa ba sai Allah. Ya aka haka ne? Ashe kun ji Baba Ilele ya zaga su ne, zagawa ya yi kai zaga. Wala sai sa ne ya kira ce duk fitinar da ta taso, wala Baba Ilele ce ta da ita. Saboda hiki da hasada shi ne. Amma Shari'a Commission ba magana aƙida, kowa ya kare tasa. 'Yan ɗariƙa kare taku, 'yan Izala kare naku, Salafiya kare naku da hujjojinka, kuma ku je ku yi a masallatayyan ku a wurin karantarwa ku, ba ruwan Shari'a Commission. Kun ga amma kun ga yanzu inda ya taso.
Dinga yi da wannan wai baya shiga nasu.
Ba shiga nasu? Ok. Ah, to ci ƙarisa ma, ci gaba, ci gaba. Bari ya gama kawai. Sai ya gama na yi kuma ba ya takarda da abin rubutu. Kuma ya takarda. Inda na daidai kuma he kuma ya takarda.
Sai a Na'am. Saboda haka abin da ya shafi Shari'a Commission, in dai ba an mai da ita ɗariƙa commission ba ne,
Eh, haka ne.
In ba an mai da ita ɗariƙa commission ba ne, shauran kwamishinoni da suke wajen, ko da yake majority su ne a wajen, malam.
Su ne, mu ma mun faɗa.
Majority yanzu su ne.
Ɗariƙa sun mamaye ta.
A cikin Shari'a Commission.
Na fi sani kai ko na fi sani abin da ya kawo kenan. Me yasa a baya ba a yi haka ba? Ai akwai maganganun da mun faɗa wanda suke da alaƙa da aƙida wanda suka fi wannan ma. Ai ba a taɓa yin wannan. Saboda yanzu Shari'a Commission ɗin ɗariƙa su ne suka majority a wurin.
Saboda haka mu
Ai ma mun san dalilin da ya sa 'yan ɗariƙa suka mamaye. Ai yana cikin dalilin da ya sa a siyasance ma muka karkata. Ai mun sani. I'm very intelligent, ba na san me nake yi. Ba haka nake yi ba fa. Duk wanda suke gurin na san wanda muke da aƙida, na san wanda yake yaƙa na, wallahi na sani. Na bai shiga can?
A bar shi a nan haka.
Yawanci da na gaya maka nan ko karatu nake yi.
Allah.
Wallahi wancan yana fita clear, amma wannan ya ga karatu na ɗauka.
To, a matsalar abin da ya faru, ina ganin kuma ku riƙa kawo, ku samu mic mai kai biyu, sai a sa ɗaya nan ɗaya nan. Gaskiya ne, don karatun ma yawanci wannan ana yi bai bai fita, ku samu mai kai biyu mana, haba. Gobe don Allah ku je Wunti guda akwai abin nan ku saya a wurin suna sayarwa da mai kai biyu, sai a raba maka nan, kaga dai picking a nan, zai picking a nan, zai record nan, zai record. Na'am. Da haka nan Shari'a Commission mun san waɗanda suka mamaye gurin, mun sani. Kuma wannan sakarci ne na Ahlus Sunna na Bauchi da kuma gwamnatin Bauchi, irin nan naɗe-naɗen da ta yi bata lura da samu ta yi balancing ba, shi ya kawo haka. Sai za su Baba Ilela suka shimfiɗa taburman su suka kwanta har bacci suke da su da 'yan ɗariƙu a wurin. Ko ba mun ba ne ke su ne. Sai za na ce maka wannan faɗa ma tsakanin Mustapha Baba Ilela da 'yan ɗariƙu su ne. Ci gaba, su ne.
Na'am. Saboda haka na farko za mu a matsayin ƙungiyar Shabab za mu ja hankalin ɓangarori biyu. House of Assembly na jihar Bauchi da gwamnatin jihar Bauchi. Wannan matakin da ake yi ƙarƙashin Malam Mustapha, takardun da ake turawa da cirewa ya saba wa dokokin da aka kafa shari'a Musulunci a jihar Bauchi. Ina da kutunkun dokan da ta kafa ta a lokacin Ma'azu, Ya yi kwamishinoni guda uku. Lokacin Malam Isa Yuguda ya tabbatar da kwamishinonin nan guda biyar, tare da ƙara mata duk wani ninka duk abubuwan da Shari'a Commission take nema. Malam Mustapha ya samu kanshi a ciyaman na Shari'a Commission ne sakamakon ritaya da ciyaman ɗinta na farko ya yi. Shi kuma an gudanar da aikin Shari'a Commission tare da shi da kowane ɓangare cikin lafiya. Hasali ma da taimakonsu aka kau da manya-manyan wajejen barna, misali na gefe nan kusa, Morocco. An kau da Morocco a lokacin ba tare da sha'awan gwamnatin jihar Bauchi ba, amma saboda dukkan ƙungiyoyin nan sun yarda wajen barna ne, Shari'a Commission ɗin aka yarda da ta haɗin bakinta da duk abin da za aka kau da wannan. Daga zuwan Malam Mustapha Shari'a Commission zuwa yanzu, kafin bar Shari'a Commission, mun yi aiki sosai wajen tsara yadda za a yi bi 'yan Hizba a jihar Bauchi sosai. Shi Malam Mustapha ya sani, duk da a lokacin yana kwamishina ne na da'awa. Shin Malam Mustapha, ina aka kwana akan wannan aiki na iba dakarun 'yan Hizba? Ka bar wannan aikin ne aka dawo faɗa kan aƙida? Kafin ka zo, kowane local government muna da 'yan Hizba.
Haka ne.
Volunteer ma da yawa muka yi, wasu ana biyan su allowance. A yanzu haka ba na jin akwai ɗan Hizba ɗaya da ake biyan shi wani allowance a Bauchi Local Government, ballantana wani local government, sai dai wanda ita Shari'a Commission ɗin da kanta ta ɗauke su aiki, kuma ba shi ya ɗauke su ba, haka ya zo ya same su.
Questionable.
Ya kamata a ce a yanzu ya mai da hankali ne wajen ba da gudumawan tabbatar da Shari'a Commission, kamar yadda Commissioner na Research and Documentation a lokacin, Aliyu Misau, ya yi ya tsara yadda za a tabbatar da ita wajen dawa ta tafi yadda ya kamata. 'Yan Hizba sun zama ta ko'ina suna nan. Rashin 'yan Hizba ya haifar da 'yan kwamiti a jihar Bauchi, wanda ƙarshe yanzu sun sake lalacewa saboda ba su da backing na wani doka, ba su samu kuma wani taimako ba. Saboda haka muna kiran Bauchi State Government, idan fitina ya tashi a jihar Bauchi, ciyaman na Shari'a Commission ne. Idan wani fitina ya taso, ciyaman na Shari'a Commission ne. Saboda haka ta ɗauki mataki na sa wanda ya dace a wajen, ba wanda ya zama neutral, ba ɗan wani aƙida da zai yi aiki ma wata aƙida ba.
a wurin,
Ina wannan maganan saboda shekara 2 da ya wuce, Malam Mustapha Baba Ilele sun yi taro a masallacin fada tare da manya-manyan 'yan ɗariƙu don jaddada ɗariƙan Ash'ariya a jihar Bauchi. An sa ta a gidan rediyo live, a nan suka yi taron. To ba mu sani ba, an gagara samu ne sai yanzu aka samu gaba za a yi ta. Wannan ba ɓoyayye ba ne, a gidan rediyo an sa sun yi taron duka, duk da wasu sun mutu yanzu. Saboda haka muna kiran Malam Musa Baba Ilele, idan har yana so a yi magana kan wannan abun, ya sauka a ciyaman da kansa, a kawo wanda ya dace, wanda bayi da grudges. Babu wata doka da ta yadda wanda kake da grudges da shi kuma ka ringa tuhumansa ko ka yi ƙoƙarin ka masa judgment. Malam ya faɗa, a shari'a Musulunci mun san wannan an wuce ta. To a dokoki na wajen ma haka ne na dokokin Najeriya. Shi yasa idan ka je kotu, alkali baka gamsu da abun da yake maka ba, kana dama ka zo ka rubuta a ɗaga shari'an daga gabansa. Saboda haka in har Shari'a Commission da yardan shauran kwamishinoni ake so a tattauna, based on maganan Dr. Hassan Dukko, ya nuna cewa abun ma na farkon an yi su ba ruwansu, shi ciyaman ne kawai ya gayyato wasu jama'a. Based on maganansa in kun saurara. Shi yasa a takarda da muka rubuta kafin taron, wanda ni na sa mata hannu, na kuma na je na karanta ta, na mika tambaya wa Shari'a Commission: shin Shari'a Commission tana aiki ma wata aƙida ne maimakon aiki na kare Musulunci da wajejen barna? Hujja na farko shine, tun da aka kafa Shari'a Commission, Ba a zuwa a hukumance a tura 'yan Hizba su fita wajen maulidi, saboda maulidi abu ne da ya shafi wata ɓangare, ba al'ummar musulunci gaba ɗaya ba. Amma a bara sai ga kwamishina na Hizba ya fito gidan rediyo ya yi magana, sun tsara yadda 'yan Hizba za su fita aiki ranar maulidi, kuma sun fita. Sakamakon wannan abun kaɗai ya isa a cire kwamishina na Hizba, ciyaman na Shari'a Commission da wanda suka mara musu baya, saboda ba aikin Shari'a Commission kare maulidi ba ne. Saboda haka muna da matsaya guda uku. Na farko, ga dukkan al'umman jihar Bauchi, gwagwarmayan da aka yi na kafa shari'a, a tuna mun yi shari'a ne don a tsabtace jihar Bauchi. Ana sane da ɗan ɗariƙa da aƙidansa, ana sane da kowa da nashi. Idan an zo taro, za a ga malam yana zaune a nan, za a ga Kabiru Arabi yana, Malam Kabiru Arabi na zaune a nan. Za a yi magana, wannan a yi magana, a fidda matsaya. Ba zan manta ba, akwai zama da aka yi kusan na ƙarshe a gidan gwamnati. Shi kansa Ma'azu sai da ya ce, "Ah, yanzu kun haɗa kanku ne don shari'ar musulunci? Kai ba ka ce wane kaza ba ne? Kai ba ka ce wane kaza ba ne?" Ke akwai zaman da aka yi da Allah ga Malam Ibrahim Disina, Dr. Disina, da ya yi wani magana a wajen, ha, sai Ma'azu ya ce Shak Ɗahiru yana nan. Da ya gan shi sai ya ce, "Ah, wannan ba Disina ba ne?" Aka ce, "Eh, shi ne." Sai ya ce, "To shehi, ka ganni? Ni ba ɗan ɗariƙa ba ne, kuma ban yarda da Salatul Fati ba." A cikin taron aka yi a gidan gwamnatin jihar Bauchi. An yi gwagwarmaya sosai kafin Shari'a Commission ta tsaya. Kada Malam Mustapha ka jawo dalilin da za a wargaza Shari'a Commission. Lokacin da Ma'azu ya zo ya gama nashi, Shari'a Commission babu police station a ciki. Aka yi realizing cewa rashin police station yana hana kwamishina da 'yan Hizba, commission ɗin da 'yan Hizba aiki. Zuwan Malam Isa ya Guda, aka tura masa, yasa aka kafa Shari'a Commission a jihar Bauchi. Aka kafa police station a cikin Shari'a Commission, aka bata part ɗinta, saboda in an tashi operation a samu backing na dokan ƙasa a yi aiki. Shin wayannan da suka zo don wannan aikin, Malam Mustapha, yanzu sun daina aiki ne? Wannan an kafa ta ne don a yi aiki, tsabtace garin Bauchi. Ko a bara sai da muka sake aiki, muka rubuta akalla wajejen barna guda 10 wanda ana rigima har da kisa, muka tura Shari'a Commission. Muka je muna son ganin Malam Mustapha Baba Ilela don a tattauna issue n abin da ya shafi Shari'a Commission, suka ki ba mu lokaci. Mun bi shi, mun bi shi, sun ƙarshe mun bi shi har masallacin fada ana wani program. Muka ce mun tura takarda, malam, muna bukatan zama. Ya ce zai kira mu. Kiran da har yau ba a yi ba kenan. Wasu abubuwan, malam, ba za mu faɗa ba a nan. Wallahi abubuwa sun taso daidai da rigima da aka tashi na baya na farko da ya fara haɗa gwamnatin jihar Bauchi da Malam Dr. Idris Abdulaziz. Wallahi sai da muka bi su ɗaiɗaiku. Wayan nan da suke cikin Shari'a Commission ɗin, kowa sai da muka zauna da su, wanda suke ɓangaren Ahlus Sunna, in ban da shi Hassan Dukko a lokacin kuma na gaba a dawo da shi ba. Kowa ya ba da irin bahasinsa da irin matsayinsa, amma shi ya ƙi mu zauna a yi maganan da shi. Wanda ni ne daga ƙarshe na bi shi har gida, na je na same shi, muka yi magana. To maganganun ba zan faɗa a nan ba, kar ta ruruta wani abu na daban. So amma dai al'umma matasa musulmi na jihar Bauchi, ƙungiyar Shabab tana nan, muna kuma shirye idan wani zai kawo mana wani abun da zai sa a ruguza Shari'a Commission, wallahi gara mu ruguza shi, gara mu ruguza shi. Ba za mu ƙyale yana zaune a gida an nema masa wajen cin abinci. Da ma ya haƙura yana cin abincin shi ne kawai bakin bakin shi alaikum, wallahi da ya fi daɗi. Dalilin da na faɗa, saboda ni ɗin nan na sha in je in same shi da matsala, in ce ka tinkari gwamna, ya ce a'a, shi ba ruwansa. Idan gwamna bai ce masa wani abu ba, shi ba zai je ya ce wa gwamna ga abin da ya kamata ba. Wallahi tallahi.
Gyara yake ba.
Saboda haka muna kira da Malam Mustapha Baba Ilela ya koma ya ɗauki kundin da aka kafa Shari'a Commission, ya duba aikin Shari'a Commission. Shauran kwamishinoni kuma su dawo su san aikin da za su yi a wajen Shari'a Commission, su kama aikinsu, su rabu da wannan. Jami'an tsaro kuma kada a yi amfani da su a hargitsa tunaninsu, a ruɗa su. Ya kamata a tambaye shi, shin yana da hurumin wannan? Ko Kano da aka yi wa Abdul Jabbar, ba Shari'a Commission a Kano ne? Ba ita ta yi handling abun ba. Gwamnatin jiha ne ƙarƙashin Ministry of Religion da suka tura ɗaukan abubuwan, kuma yadda aka tura har fadan Sarkin Musulmi. Shin yanzu Malam Musa Baba Ilela, kai ɗaya ne zaka nace sai ka haddasa fitina a jihar Bauchi? Kwamishinan ka Enlightenment Hassan Dikko ya fito ya gaya maka matsaya, a gaya wa gwamnati jihar Bauchi gaskiya. Ka nace ba za ka faɗa ba, ba za ka gaya mata gaskiya ba, saboda kana tare da wayannan. Ka ji tsoron Allah, wallahi ka ji tsoron Allah. In baka ji tsoron Allah ba kuma, Allah ya faɗa maka a cikin Qur'ani da ka sani, wa inna jundana, wa inna jundana lahumul galibun.
جندنا لهم الغالبون.
To wallahi ka san da haka, Allah ka san da haka. Kuma ina ƙara jaddadawa, ka ji wannan littafi da ka bani hannu da hannu, maganganun neman taimako da gudumawa suna nan a cikin shi gaba ɗaya. Kuma yadda ka faɗa, ana ga a cikin sati guda muka karanta shi. Ya kamata in akwai ɗayanta ka sake duba ta. Kada a fake da wani maganan da bata da hukunci a shari'a ko a dokan ƙasa a tada fitinan jihar Bauchi. Kalma ko me hukuncin ko a dokan shari'a Musulunci? Tambaya wa Shari'a Commission, me hukuncin ko da ake ta nanata ta? A nemi masana harshen Hausa, me hukuncin ko mutum ya yi magana? Ya yi zagi ne?
Kace ko manzon Allah.
Ya yi kaza ne? So ya kamata ba yawan magana ba, a ɗauki matsayi. Wannan abun ya saba wa doka ne, kaza da kaza da kaza na ƙasa. Saboda haka ƙungiyar Shabab Islam ba ta tare da Shari'a Commission a wannan mataki, ba ma tare da ita kwata-kwata. Kuma na kira da jihar Bauchi, a gwamnatin jihar Bauchi ta yi garan bawul wa Shari'a Commission, in dai ba wani manufa ake nema na ta gayyara shari'ar Musulunci a jihar Bauchi ba.
To an bai yan ɗariku su suke ƙoƙarin su mamaye gurin.
In ba ta gayyara ta ba ne, a ɗauki mataki, a ɗauki mataki, a kuma katse shi da magana akan wannan issue. Na karanta magana da gwamnati, da sakataren gwamnatin jihar Bauchi yayi shekaran jiya, yana dawowa daga gani, na ga maganan da yayi. To bayan magana da yayi na security, sai na ga maganan da yayi ma daidai ne da maganan da shi Malam Mustapha Baba Ilele ya faɗa. Kamar sai na kawai ko shi ne aka rubuta masa yayi magana, ba magana na aƙida ba ne, ba taimako ba ne, ba kaza ba ne, ba kaza ba ne. To menene?
A ni ma akwai ƙarin bayani, sai na zo, bari gama ƙarin.
To menene? Ya kamata kowa ya ji tsoron Allah. Wallahi wannan wata mai alfarma da muke ciki ba kar ka fitar da, kar a haifar da fitina a cikin al'umman jihar Bauchi. Malaman da muka yi gwagwarmaya da su wajen ƙoƙarin kafa shari'ar Musulunci duka suna ji na jihar Bauchi, kuma sun san irin shauran ƙungiyoyi sun sani. Saboda haka a ji tsoron Allah, shaura duka su fito kuma a zo a ɗauko a koma dokan da ta kafa shari'ar Musulunci. Ba mu yarda da irin wannan yanda ake handling Shari'a Commission da take da doka kuma ana amfani da ita ta ɓangaren mutum ɗaya ba. Ciyaman bayi da wannan iko. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
'Yan uwa musulmi, kun ji bayani daga bakin PRO na Shabab. Zan ɗan mai da mu baya a maganganun da ya yi. Wallahi summa wallahi, duk waɗanda suka yi gwagwarmaya wajen kafa shari'ar Musulunci a Bauchi ba kamar Shabab. Su ne ma suka tado da magana. Shabab su suka tayar. Anguwa anguwa suke haɗa wa'azi, mu kuma sai su gayyace mu a matsayinmu na masu wa'azi, sai mu je mu yi cajin al'umma da ayoyi da hadisai. Hatta kai ma jihar Bauchi ga baki ɗaya an rinjaye, kowa yana son a kafa shari'ar Musulunci kamar yadda aka kafa a Zamfara, sakamakon wa'azin da ake babu dare ba rana. A lokacin gwamnatin Bauchi ma ba ta son kafa shari'a a gwamnatance, wallahi pressure ya mata yawa. Ko gwamna ne ya fita, in ya ji anguwa sai ce shari'a muke so, shari'a muke so.
Da wannan ne ba har sai da aka tashi kwamiti ma suka je Zamfara, suka gano yadda ake yi, aka dawo nan Bauchi aka dinga shirye-shirye. Kai, akan maganar shari'a Musulunci ne fa aka yi ƙoƙarin kashe ni a Gombe, saboda Gombe ma suna son su kafa, saboda an san yadda muka yi gwagwarmaya a nan, aka ce in je can Gombe ma na yi wa'azi a ƙarƙashin shari'a Musulunci. Ko ba ku gane ba ne? 'Yan Shabab su ne, kuma mu ne malaman da muke ba su shawara a lokacin, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Aka zo successful da aka kafa shari'a Musulunci lafiya ƙalau, da 'yan ɗariƙu, da 'yan Izala, da 'yan Shabab, da waye da waye, kowa ya ba da nasu contribution. Sakamakon haka ne aka ce to in aka zo magana aƙida, kowa ya riƙe tasa, kowa ya riƙe tasa. In yau na taɓa ɗariƙanka, kai ma je ka taɓa abin da na sunnata. Haka aka yi. So da hakan nan, kamar yadda ya faɗa, Shari'a Commission ba ta chairman ba ne, akwai kwamishinoni da suke ƙarƙashinta. Sai an taru an tattauna kowace matsala, an yi taking decisions, an yarda a fitar da takarda. Amma wannan takarda yau ne fa kawai aka fitar da ita, kuma ina jin tana da tasiri ma da maganar da na yi jiya. Ya shi kira meeting, shi Musa ba shi kira meeting, suka zauna. Sai sa na ce muku wannan faɗa ne tsakanin Mustapha Baba Ilela da Idrisu. Ya yi maganar sakataren gwamnati, ya ce bayanin da ya yi sai ga kamar shi ne aka kwafa aka samu shari'a. To albishirinku, shi sakataren gwamnatin ya ji su waye suka kai ƙara na wajen 'yan sanda. Shi ne sau nawa yake zuwa gurin yake ƙoƙarin a tsare ni. Ai na 'yan sanda ma sun gaya mini, shi sakataren gwamnatin, ga gidana ga nasa, ai makwabcina ne, ga gidansa na yanzu haka da ƙannansa suna jina, ƙannansa ne, gidansa ne wannan ƙofarsa da ni, gashi wannan kuke gani, sakataren gwamnatin. Amma abin da ya je wajen 'yan sanda cewa sai a tsare ni, sai a tsare ni, billahi alladhi la ilaha, 'yan sanda su suke gaya mini cewa malam, wanda ya tsaya ya matsa sai an sake ka, sakataren gwamnati ne, sai an kama ka kai. Su ne suke gaya mu, suka ce su ba za su tsare ni ba. Shine ƙarshe aka ɗauki case ɗin aka kai kotu, har yanzu yana nan ba a yi service ɗina ba, amma sun shigar da ƙara. Saboda haka sakataren gwamnati, ka yi hatara, za ka shiga rikicin da ba za ka iya ba. Kai ɗan Bauchi ne, kana da 'yan uwa a Bauchi, ka yi hatara, ka yi hatara. Gidansa ne nan, gashi nan yanzu da ƙannansa a ciki. In fitina ka tayar, su za ta fara shafa ka ji. In baka san me kake yi ba, ga ƙannanka ne nan, uwa ɗaya uba ɗaya, ga su jikin gidana. In ka tada fitina za ta shafe su. Gidansa ne wannan. Da duk lokacin da ya zo Abuja sai ya zo gurina nan da 'ya'yansa. Haka kawai kama gaba da ni. Gashi, gashi, duk abin da yake na sani, kar ka ce ban sani ba. Saboda haka nan ka shiga taitayinka. Yawwa, ka shiga taitayinka. Wallahi ka shiga taitayinka. In ka zo ka ci abincinka, ka ci abincinka, ka tafi, ba ruwanmu. Ban taɓa magana kanka ba, ban taɓa ba. Amma yanzu dole zan yi magana kanka, tunda na ga shi ma yana da hannu, yana da hannu, na sani. Ba ɗalibai na gidan gwamnatin ne, duk motsinsa da yake na sani, wallahi na sani. Yawwa, hatta wajen 'yan sanda, wala shi ya matsa sai an tsare ni, shi ya matsa. Saboda haka kai taitayinka. In ka haɗa kai da Mustapha Baba Ilela a matsayin gwamnati, wannan kujerar za ka batta insha Allah. Ba wani ne ya bari ba ka zo? In ce wasu ne ma, ba ma wani ba, wasu suka bari, wasu suka bari ka zo, kai ma za ka bari ka dawo kuma ka zama kamar mu. A lokacin da aka yi yawo, ko ɗan sanda ba wanda zai baka, ka zama kabaru kana. To kai hatara, ba ruwanka rikici na addini, ba ruwanka, kai siyasar ka, ba ruwanmu da kai. Ka je ka nemi tuwonka, ka nemi abincinka, bai shafe mu ba, ba maka hasada. Amma kar ka shiga wannan dagar. Bauchi ana zaune lafiya, ba wani wanda ya tada hankalinsa akan wannan matsala. Wanda ga ya tada hankalinsa dan an ce bari a nemi taimakon manzo Allah ba, in musiba ta samu, 'yan ɗariƙa ne da 'yan Shi'a su ne. Amma duk ahli sunna na duniya, billahi lillahi, ita ce aqidarsa. Wannan littafin da bala ya nuna gashi nan, Aqidatu Ahlus Sunna wal Jama'a, da aka ce magana tana ci gashi nan. A dalan da ka canja lai, ka riƙe mutane magana mana kai. Na ce ba wannan littafi da ke cikin abin nan, a Saudiya aka ba shi, kyauta ake raba shi, kyauta. In ba ku manta ba, ai na yi muku na ce wannan suna zuwa suna bin limamin haramin Ka'aba sallah.
Da limamai ɗin da na Madina, wallahi duk aƙidansu ita ce aƙidata, cewa in musiba ta samu ba a neman taimakon manzon Allah. Gashi ashe shi ma Musa Baba Ilelan an ba shi kyautansa da ya je aikin haji, har ya zo ya raba, amma bai san me kike ciki ba, kamar sanin himari hamilu asfara.
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها.
Gashi.
Nan baya mun bola. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. A ja واتل عليهم ne?
Malam, to karanta, jawo, jawo, jawo.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله فقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Ayan da malam ya jawo tana magana ne ga wadda Allah ya bashi ilimi amma bai aiki da ilimin ba. To amma ni tunda an riga an san fassaran ayoyin da ya jawo, bari in je shafi na 27 a wannan littafi da Mustapha Baba Ilela shi ya ba da a kyautansa ma bawan Allah na PRO na Shabab. Ga abin da yake cewa a shafi na 27 a paragraph na farko, ya ce: wa nu'minu, mun yi imani, bi anna jami'ar rusuli, dukkan annabawa, basharun, mutane ne, makhluqun, wadda aka halicce su. Dukkan manzanni ya ce mutane ne wadda Allah ya halicce su. Laisa lahum min khasa'isir rububiyya shay'un, ba su da wani abu na da za a ce su ma Allah ne ko a yi musu abin da ake yi wa Allah, an rabbu kenan. Duk abin da ake yi wa Allah ba a musu. Qala Allahu ta'ala an Nuhin wa huwa awwaluhum, ya ce Allah madaukakin sarki ya faɗa game da annabi wanda shine farkon manzanni: wala aqulu lakum indi khaza'inullahi.
ولا أقول لكم عندي خزائن الله.
Wala a'lamul ghaiba.
ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم.
Na'am.
إني إذا لمن الظالمين.
Allahu akbar. Ya ce ga abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa kan farkon manzo, farkon annabi a ban ƙasa, shine annabi Nuhu, wato bayan shirka ta auku. Ya ce wala aqulu lakum indi khaza'inullahi, ba dan ce muku taskan Allah, arzikin Allah yana hannuna ba, ni nake rabawa ba, ban gaya muku haka ba, baya hannuna. Wala a'lamul gaiba, kuma ni ban san gaibu ba. To kun ji, wala a'lamul gaiba, ni ban san gaibu ba. Amma 'yan ɗariƙun da ya je haɗa kai da su ba sun ce annabi ya san gaibu ba? Waliyai ma sun san gaibu, tela ma ya san gaibu, explorer ma ya san gaibu, likita ma ya san gaibu. Ko ba ina aƙidar su ba kenan? To amma gashi ƙarara, wala a'lamul gaiba, ban san gaibu ba. Shin wani aya me suke fassara, ya suke fassara ta ne? Wani aya tana ɗaukan wani tawili? A'a, nassi ne sarihun, nassi ne ƙarara, annabi bai san gaibu ba, nassi ne ƙarara. Wala a'lamul gaiba, wala aqulu lakum inni malak, ni ko ban ce muku ni mala'ika ba ne, ni mutum ne.
Taskan Allah ba ta hannuna, ban san gaibu ba, ni ko ba mala'ika ba ne, ni mutum ne kaman ku. Ina ci ina sha kamar yadda kuke ci kuna sha, ina bacci kamar yadda kuke bacci, ina rashin lafiya kamar yadda kuke yi, ina aure kamar yadda kuke, ina azumi, komai abin da muke manzon Allah yana yi. Mutum ne, ba aljani ba ne, ba mala'ika ba ne, ba Allah ba ne. Ka san aqidan su dan anti manzon Allah ma Allah ne. A aqidan sufaye yan faida kowa ma Allah ne. Allah ka tsare mu da wannan mummunar aqida din. Yace wa amara Allah ta'ala Muhammadan, Allah ya umarci annabi Muhammad sallallahu wa huwa akhiruhum, kuma shine na ƙarshen sa, an ya kula shi da kansa ma aka ce kul ka ce la aqulu lakum indi khaza'inullahi, shi ma shi kansa manzon Allah, ai cin annabi Nuhu ne. Ci gaba na karanta mana, ai daban ne.
قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك.
Wa an yaqula la amliku li nafsi.
لا أملك، قل لا an san dan yanke قل لا.
Shine ai قل لا.
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله.
Wa an yaqula qul inni la amliku lakum darran wala rashada.
قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا.
Qul lan yujirani.
قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا.
Suka ce kamar yadda Allah ya ga annabi Nuhu ya ce bai san gaibu ba, kuma taskan Allah bai hannunsa, shi ba mala'ika ba ne. Aka ce manzo Allah kai ma ka faɗa, qul la aqulu lakum indi khaza'in, ban ce muku taskan Allah arzikinsa yana hannuna ba, in bai ma wanda nake so in hana wanda naki. A'a, yana hannun waye? Allah. To kun ji masu roƙon manzon Allah abun baya hannunsa, sai da aka ce ma ya faɗa. Ka san wani Allah da ikonsa, duk wani abun aƙida sai an ce faɗi, faɗi da bakinka su ji, faɗi. Wala alamul gaiba, kuma ni ban san gaibu ban ji manzon Allah. Wala aqul lakum inni malak, kuma ni ban ce muku mala'ika ba ne, yana da ƙarfin da nafi naku, ni bawan Allah ne. An gane wannan? Wa an yaqula, aka ce manzo Allah ka faɗi, ka ci kai da kanka ce qul la amliku li nafsi menene naf'a, ba zan iya mallaka kaina wani amfani ba ni manzon Allah. Wala darran, ba zan iya tunkuɗewa kaina wata cuta ba, illa masha Allah, sai abin da Allah ya so. Kaji manzon Allah mai kare aqida, mai kare tauhidi, yace illa masha Allah, sai abin da Allah ya so, ba abin da na so ba. Wa an yaqula, aka ce manzon Allah kuma du kul ka ce inni la amliku lakum darran wala rashada, ba dan iya samar muku da wata cuta ba ko wani amfani ko shiryarwa. An gane wannan? Kai kul inni lan yujirani min Allahi ahadun walan ajida min dunihi ka gaya musu ni kaina manzon Allah ba wanda ya sai bani kariya, ba wanda ya sai tsare ni sai dai Allah. Ba wanda ya sai tsare ni, ba wanda ya sai bani kariya, ni ba dan iya kare kaina ba sai wa? Oh, manzon Allah ya faɗi gaskiya. Sai mai littafi ya ce wa nu'minu, mu musulmai mun yi imani bi annahum abidun min ibadillahi, su manzanni su ma bayi ne daga cikin bayin Allah. Abidun min ibadillahi, bayi ne daga cikin bayin Allah. Akramahumullahu ta'ala bir risala, Allah ya girmama su, ya mutunta su, ya ba su annabci, ya ba su manzanci. Sai sa manzon Allah ya fi kowa daraja a cikin wannan al'umma, saboda shi manzon Allah ne, jakadan Allah ne a ban ƙasa. Ya fi kowa daraja, ya fi kowa mutunci, ya fi kowa kira, amma ba a roƙonsa. Ba haƙƙinsa ba ne, ba nasa ba ne, ba huruminsa ba ne, ba ƙanin Allah ba ne, ba abokin Allah ba ne, ba musaye suke da Allah ba. Kamar yadda su baya suka faɗa, suka ce Ibrahim Yas yana musaye ne da Allah. Ba ni in baka. A'udhu billahi da wannan aqida, a'udhu billahi da wannan aqida. Wa wasafahum bil ubudiyya, wa wasafahum bil ubudiyya, Allah ya wasafta su ba annabawa da cewa su ma bayi ne. An gane wannan? Fi a'la maqamatihim, mafi girman darajan manzanni shine a kira su bayin Allah. Da haka manzo Allah ya ce inna ma ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Manzo Allah ya ce iyaka ne bawan Allah ne, ku kira ni bawan Allah, manzon Allah ne. Kamar yadda Annabi Musa ya ce qala inni Abdullahi ataniyal kitaba wa ja'alani nabiyya.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أبعث والسلام علي يوم ولدت ويوم أبعث ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Jama'a, ayoyi da hadisai, ayoyin da suka kawo suna da yawa a cikin nan. Sai dai kawai abin da muke so muke cewa wannan littafi yana cike da aƙida ta ce, kuma ya san haka. To me matsala a ciki? A sai dai hasada, sai dai neman fitina. Wallahi matsalar nan bata kai a tara malamai ba, dan ba sabuwa bace, ba bakuwa bace. Sai yasa duk wani malami sai ka je ce magana Malam Idris gaskiya ne, amma sai dai, sai dai. To ai sai dai ne nake son yi magana yanzu. Sai dai din ita ce. Shugaban Izala guda biyu ɗin nan, Malam Bala Lau ya ce abin da Malam Idris ya faɗa gaskiya ne. Abinda ya ce sai dai, abinda Malam Sani Yahaya Jingir ya faɗa, ya ce Malam Idris daidai ne. Abinda Dr. Tidde ya faɗa, ya ce daidai ne. Abinda Dr. Ahmad Gumi ya faɗa, ya ce abinda Malam Idris ya faɗa daidai ne. Har ma cewa yake wanda bai yarda da maganar su Malam Idris ba, sai dai kuma ya sake musulunta. Gashi ku hau ku gani, gashi sai dai musulunta, sai dai musulunta kuma. Sai dai yawa akwai buƙatar ya sake tuba, ya sake shigowa musulunci. To idan abin da na faɗa daidai ne, me maganar muƙabala har munakasha in ba son tada fitina ba? Wallahi neman tada fitina ce. Kawai suna ga dama ta samu. Ai sun daɗe suna bina, sun daɗe suna bina. Yaushe zan yi wata magana da za ta ɗan saba wa musulunci ƙarara, ko in saba mu Ƙur'ani ƙarara, ko in ci mutuncin manzala ƙarara, to sai su mun rub, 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 rub. To yanzu sai suka ga dama ta samu. Su suna ga dama ta samu yanzu, ta faɗi ga sassa. Wallahi ƙarya kuke yi. Wallahi ba inda za ku je. Yawwa. Wa nu'minu bi shafa'atil uzma li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kasatan yashfa'u inda Allahi ta'ala bi iznihi liyaqdiya bayna ibadihi hina yusibuhum min al-hammi wal karbi ما لا يطيقون، فيذهبون إلى آدم ثم نوح ثم إبراهيم ثم موسى ثم عيسى حتى تنتهي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yace mun yi imani ceto babba manzo Allah zai tashin kiyama a wajen ubangijinsa. Za a je wajen bayin Allah, za su taru a roƙe shi, a ce ka roƙi Allah ya yi hukunci don mutane su samu, kowa ya tafi gidansa, na aljanna ya tafi, na wuta ya tafi, domin mutane sun shiga damuwa da ruɗi, ga baƙin ciki, ga zafin rana, mutane ba za su iya ba. Sai a wajejen Adam, daga Adam summa Nuhin, wajen Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, har a je ƙarshe wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ne fa shi Mustapha wai sai kawo ta, sai ce wai to yanzu ba gashi da mu nemi ceton manzon Allah ba, ai muna manzon Allah dai cece mu. Da Allah magana ceto muke? Magana ceto muke? Ceto a ina za a yi? Magana lahira muke? To kaga matsalan ma bai da iliminta, bai fahimce ta ba, kuma yana so ya tada fitina a kanta. Ka duba wani jarrabawa. Don Allah magana ceto muke yi? Duk wani mumini ya yarda manzo Allah zai ceto ran tashin kiyama, kai ba shi kadai ba, mala'iku za su yi, azumi dai yi, Qur'ani dai yi, iyaye ma za su ceci ƴaƴansu, Allah ma da kansa zai ceto, waliyai za su yi ceto. Wa ya ce maka ana da wani matsala akan wannan? Mu ceton ma nan, 'yan bidiya, 'yan ɗariƙu, muna da saɓani da su don cewa sun kawo waɗansu waliyansu wadda su suka naɗa su, Allah bai musu izini ba, suka tabbata cewa za su yi ceto. Da sun bar abin amala, In Allah ya yarda tashin kiyama ya ba da izini sai su yi. Amma tun daga nan aka naɗa su, za su sa ma a jihun babban riga, su yi smuggling, su kai su aljanna. Allah bai gani ba, mala'iku ba su gani ba. Muka ce to wannan ƙarya ne, ba mu yarda ba. Mu ba mu yarda da wannan ba. Wannan aƙidan mu ba tamu bace. Amma tabbas ceto mala'iku waliyai za su yi ceto da izinin Allah, mala'iku za su yi ceto da izinin Allah. Man zal ladzi yashfa'u indahu illa bi izni.
من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Na'am. Wa Allah ce waye zai ceto a ran tashin kiyama ba da izinin Allah ba? Man zal ladzi yashfa'u indahu illa bi izni. Babu mai ceto sai da izinin Allah. Walillahi shafa'atu jami'a. Allah ce duk ceto nasa ne. In kaga wani yayi ma sai an bashi izini. Wani ya ce ya Rasulullah, yana ma yi wa manzo Allah hidima ne a gidansa har da daddare, kawo masa abun alula, abun komai. Sai wata rana manzo Allah ce masa, roƙi wani abu mana, roƙi biyan buƙatarka. Shi manzo Allah yana cewa ya roƙi biyan buƙatarsa wani abu na duniya, in yana da shi ya bashi. Shi kuma sai ya ce a'a, as'aluka murafaqataka fil janna, ni ina so in zama makwabcinka ne a aljanna in mun mutu. Sai manzo Allah ce awa gaira zalik, ba za ka nemi wani abu sai wannan? Sai ce huwa zaka, shi din nake nema, a ce ga gidana kusa da gidanka aljanna. Sai manzo Allah ce masa a inni ala nafsika, ka taimaka mun a kanka, ka taimaka mun a kanka, bis sujudi, bi kasrati sujudi. Sai manzo Allah ce ka taimaka mun, ka taimaka mun ta yadda Allah zai bani, yadda Allah zai bani dama ka zauna kusa da ni da yawan sallah da nafilfili. Ashe wa yake bayarwa? Allah, Allah, Allah. Amma ina waɗannan ba su gane ba, ba su gane ba. Kun ji bawan Allah ne ya ce Mustapha Baba Illela su suka jagoranci zaman da aka yi a fada na a tabbatar da ash'ariyanci a jihar Bauchi. To kun ga mu kuma ash'ariyanci aƙida ce ta saba ma aƙida mu ta Ahlus sunna. Ba mu yadda da ita ba. Aƙida ce ta tawilin siffofin Allah. Aƙida ce ta yadda da siffofin Allah, wasu ba su yadda da su ba. A ash'ariyanci ba su yadda Allah yana da hannu ba, ba su yadda Allah yana da idanu ba, ba su yadda Allah yana dariya ba, ba su yadda Allah yana fushi ba. Kuma mu duk tunda Qur'ani ya tabbatar da su, hadisi ya tabbatar. Mu abin da Qur'ani ya tabbatar da hadisi ba mu amfani da hankalinmu mu ƙaryata. Mu ba aqlaniyuna ba ne, mu ba Ikhwanul Muslimin ba ne, mu Ahlus sunna ne na gaskiya. Abin da ya tabbata Qur'ani da hadisi muna kai. Ba mu amfani da hankalinmu mu ƙaryata Allah ko manzonsa, ba ma wannan. Mu ba aqlaniyuna ba ne. Amma kaga a matsayinsa na cewa mana shari'a shine wai yake ƙoƙari a tabbatar da ash'iranci. To ka gaya mun wannan ya dai mu shirya da shi a aƙidance, kuma shine wannan wai dai mun alƙalanci. Tun daga aƙida mun yi baran-baran da kai. Kai dan asha'ira ne, ni dan aƙida na Ahlus sunna ne, kuma kai ne zaka mu hukunci? Ka zalunce ni dai. Ka zalunce ni. To a doka ba a yadda wadda kuke saɓani da shi ya maka hukunci ba akan abin da kuma kuke saɓani da shi. Doka. To kaga dan zalunci kuma shine yake kira na mu je wurin su wada hukunta ni.
Kwamishinonin shi ba su yadda ba.
Kwamishinonin sa ba su yadda ba. Kwamishinonin sa ba akwai wanda ba su yadda da wannan aƙida ta ash'iranci din ba. Shi uban aƙida din ma Abul Hasan Ash'ari ƙarshe ya tuba ya dawo aƙida Ahlus Sunna. Ya dawo a ƙarshe, ka duba littafin sa Al-Ibana. Amma su suna nan suna kai ƴan conservative, ƴan amutu da ash'ariyanci, ƴan ash'ariyanci daɗi. To me uban tafiyan ma ya batta, ya tuba, ya koma sunna. Ka je ka littafin sa Al-Ibana, kai ma ya kamata ka dawo. In ba ka ban ka mutu wuta zaka tafi wallahi. Don aqidan ta saba Qur'ani, ta saba hadisi. Manzo Allah ba ash'ariyun ba ne, sahabbai ba asha'ira ba ne, ba asha'ira ba ne. Yawa sunna suka raya Qur'ani da hadisi. Maganar maulidi da yayi a matsayinsa na chairman na shari'a, kun san bara shi ya raba kayan maulidi? Shi ya raba, ni na gan shi ai. Oh, kaga yana tare da mutanenka. Yan ɗariƙu sun haɗu kan maulidi. To mu kuma bai da maulidi ba. Kaga yadda muka yi baram-baram kenan ko?
Aka ɗauki kuɗinmu na gwamnati, muna da haƙƙi, aka saya musu abinci, aka saya musu komai da kuɗinmu, kuma mu ba mu da haƙƙi, kuma shi ya je raba a matsayin chairman na shari'a. Da Allah ya jarrabe shi, 'yan ɗariƙu ma suka ce wai bai musu adalci wajen rabo. Ai sai sa wannan shekara ina jin kamar ba shi ya raba ba, amma bara na gan shi yake bi gida gida 'yan ɗariƙu, shehunai yana rabawa, chairman na shari'a. Oh, mu ba mu san me muke ba ko? To kifi na ganin ka mai jar koma. Mun san matsayinka. Kuma ka shigo dagan da yanzu ba za ka iya ba wallahi. In ka yi amfani da Shari'a Commission ma a banza, ba abin da za ka iya. Wallahi ba abin da za ka iya. Abin da za ka iya. Yauwa. Kuma insha Allah wannan kujerar sai ka batta. Da ƙinka da sonka. Shi'ita am abaita, shi'ita am abaita, shi'ita am abaita. Ko ka so ko ka ƙi, za ka bar wannan kujeran. Yauwa. Yauwa. Ko ka ƙi.
Maganan ma ya sauka da kanshi.
Eh?
In yana son ci gaba.
In yana son shi, kai da kanka kai resign ka sauka kawai. Tunda yanzu ba wani abun da aka yi mu yarda kai ka a matsayin wa kana wakiltar Shari'a Commission ne, mun gan ka ba mu kai sa ba. Yauwa. Kai, ni yanzu ko sako ka aiko min inda sunanka ne, zan iya ce maka ba dan zo ba. In dai da sunanka ne na Mustapha, tun na san kai abokin gabana ne, faɗa kake da ni. Za ka yi amfani, amma idan Shari'a Commission ne gaba ɗayan suka yi meeting aka daidaita, zan zo. Amma kai dai Mustapha da sunanka baka saka kira ni ba. Yauwa, tunda na san inda ka sa gaba, na san aƙidarka, na san tunaninka kuma game da ni. Yauwa, yanzu faɗa ne versus Idris Mustapha versus Idris Abdulaziz. Shine na sani. Yauwa. Malam, Allah saka da alheri. Allah ya biya, Allah ya biya. Allah ya sa wannan sako kuma ya kai ma gwamnati ta san waye Mustapha Baba Ilela. In ta bar shi ya kawo rikici, ya kawo fitina da sunan Shari'a Commission, wannan kuma ruwanta. Ruwanta ya rage nata. Amma dai wani abin da yake faruwa a Shari'a Commission shekara da shekaru bai taɓa faruwa ba. Ka taɓa jin Shari'a Commission? Sau nawa nake karantarwa na aƙidu shekara wajen 30, har ma lokacin da aka zo aka kafa ta, ta taɓa kira na? Ba ta taɓa kira na ba. Shari'a Commission mu muka kafa ta da gumen mu da yawun mu muka dinga karanta. Billahi lazi har Zamfara mun je akan wannan Shari'a Commission, har mun je. Muka gana da gwamnan Zamfara Sani Yariman Bakura, muka ɗaɗɗauko waɗansu fikira nasa muka sake bayarwa, muka zo muka kama wa'azi. Ya zo ya ci bulus. Cin bulus ya yi. Wa alaikum salam. Oh, a lokacin gura gurbin Shi'a ne, haka ne ba? Gura gurbin Shi'a ne. Lokacin da ake ba sa ma so, ba sa ma so, gaskiya ne fa. Gura gurbin Shi'a ne. Ba su ne 'yan tajdidi ba ne ka ko ba su ba ne? Haba, haba Mustapha, za ka ɓuya mana ne, za ka ɓuya mana ne. Gura gurbin Shi'a, gura gurbin Shi'a. Wallahi lokacin da muke gwagwarmaya ba sa ma son shari'an su 'yan Shi'a. Saboda ba shari'an Iran ba ne. Oh, Malam Bako, Allah ya saka maka. Wanda ke sa hannu akan takarda ma ɗan Shi'a ne ko? To, shikenan. To, ya ta sakawa. Ya ta sakawa. Yanzu kan kuma ai mun gane kuma ai, yanzu mun gane ai. Mun gane. Yauwa. Da haka yanzu idan gwamnati ta goyi bayansa, mu a kassara mu, a ɓata aƙidan mu, to shikenan. Mu ma muna da gatan mu. Mu ma muna da gatan mu. In dai a jihar Bauchi, mu masu ƙoƙarin tsaye da sunna, ba mu da haƙƙi, za a yi amfani da gwamnati, za a yi amfani da siyasa a karya mu. To bismillah Ƙaura. Bismillah Mustapha Baba Ilela. Bismillah SSG. Ku bismillah. Amma mu muna da babban gatan mu Allah. Wallahi muna da babban gatan mu Allah. Yawwa. Tun yanzu ana so a yi amfani da ƙarfin gwamnati a karya mu. A'a. Alhamdulillahi, Ma'azu bai ƙoƙarin karya mu ba. Isa Yuguda bai ƙoƙarin karya mu ba. MA bai karya mu ba. To ga Ƙaura da muka masa wahala wajen zuwansa. Yanzu shine yake so ya karya mu. Haka ne? To ina masu itikafi? Kun san goma na ƙarshe. Addu'a tana karɓa. Ku tashi ba dare ba rana ku kama addu'a, za ku ga abin da zai biyo baya. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Na'am.
إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Na'am. Allah ce ku roƙe ni in amsa muku. Waɗanda suke girman kai ba sa roƙona ba, Allah ce za su shiga wutan jahannama ne, kuma suka shiga za su dawwama.
Shikenan, mu muna roƙon Allah. Wa idza sa'alaka ibadi anni.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب.
Na'am.
أجيب دعوة الداع إذا دعان.
Na'am.
أجيب دعوة الداع إذا دعان.
فليستجيبوا لي وليؤمنوا
فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Allah ya ce wa manzo Allah, wa iza sa'alaka ibadi, in bayina suka tambaye ka ni a kusa nake ko a nesa, fa inni qaribun, Allah ya ce a kusa nake, ina ji. Ujibu da'watar da'i iza da'ani, ina amsa addu'an duk wanda ya kira ni. Falyastajibu li, su ma su amsa mini, wal yu'minu bi, su yi imani da ni, la'allahum yarshudun, sun yaka su shirya. To mu mun yi imani da Allah kuma muna ta addu'a. Qul la ya'ba'u bikum
قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Qul ma ya'ba'ukum bikum rabbi laula du'a'ukum faqad kazzabtum fasawfa yakunu lizama. Allah ce manzo Allah ga ya musu, ba ruwan Allah da ku ba dan addu'an da kuke yi ba, amma idan kun ƙaryata to azaba tana zuwa. Ko gane ba ne? Can ma da yake cewa wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ƙarshe sai da mai ƙarshe me ya faɗa yake cewa innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama. Can ma sai da musu gargaɗi da wuta, nan ma sai da gargaɗi da wuta. Haka nan addu'a huwal ibada, addu'a ita kanta ibada ne. Don haka sai sa ba a roƙon manzon Allah don ba a masa ibada, don ba a bautansa. Kai ana ta karatu malamai na Ahlus sunna da kun ga lokaci ya ƙure, gobe insha Allahu za mu yi nasiha ce ta musamman ga malaman sunna. In kai ba malamin sunna ba ne bai shafe ka ba. An gane wannan? Yawwa, za mu yi tafsirinmu, za mu yi nasiha wa 'yan uwanmu malaman sunna. An gane wannan? Yawwa, to shine. Ba za mu samu daman ba da kuku tambayoyi saboda lokaci ya riga ya ƙure. Sai in ce subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.